Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji fadar shugaban Najeriya ta sanar da mutuwan babban hafsan hafsoshin rundunar sojin kasa na Najeriya, Janar Taoreed Lagbaja, yana da shekara 56. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Fadar shugaban Najeriya ta sanar da mutuwan hafsan hafsoshin rundunar sojin kasa na Najeriya, Janar Taoreed Lagbaja. Mai ba shugaban kasa shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai, Bayo Onanuga, ya sanar da haka a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Laraba. Hakan na zuwa ne kwanaki bayan da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Major General Olufemi Olatunbosun a matsayin babban hafsin sojin ƙasar na riko har zuwa lokacin da Lieutenant General Taoreed Abiodun Lagbaja zai dawo bakin aikinsa, wanda tun farko aka ce yana kwance a asibiti saboda fama da jinya, biyo bayan cece kuce dangane da halin da Janar Lagbaja ke ciki a makon jiya. Janar Olatunbosun mai shekara 56 abokin karatun Lagbaja ne, kamar yadda sanarwar ta bayyana. Hakan na zuwa ne bayan raɗe-raɗen cewa hafsan sojan ya rasa ransa sakamakon cutar daji. Wasu kafofin yaɗa labarai ne suka fara rawaito labarin cewa hafsan sojan ya rasu, ya rasa ransa a ƙasar waje sakamakon jinyar cutar kansa ko kuma daji. Batun da nan take hedkwatan tsaron ta musanta, tana mai cewa tabbas jagoran na sojojin yana ƙasar waje ƙarƙashin kulawar likitoci, amma yana nan da ransa. Jim kaɗan bayan sanarwar da ta yi watsi da labarin mutuwar ne wata sabuwa ta sake bulla da ke cewa hedkwatan tsaron ta yi sabon naɗin rikon kwarya na makamin Lieutenant Janar. A cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labaran hedkwatan tsaro, Brigadier Janar Tukur Gusau, ya fitar, ta ce babu wani dalilin da zai sa a naɗa mai riko a makamin na Lieutenant Lagbaja saboda kawai ya je ya duba lafiyarsa a wani ɓangare na hutu na shekara. An haifi Lieutenant Janar Lagbaja ne a ranar 28 ga watan Fabrairun shekarar 1968, wadda shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa shi a matsayin babban hafsan a ranar 19 ga watan Yuni 2023. A shekarar 1987 ya shiga makarantar horas da sojoji ta Najeriya, kuma a ranar 19 ga watan Satumban 1992 ya fito da makamin Leftanan na biyu a rundunar sojin Najeriya. A tsawon aikinsa, Leftanan Janar Lagbaja ya nuna kyakkyawan jagoranci da jajircewa, inda ya aiki a matsayin kwamandan runduna ta 93 da kuma bataliya ta 72 na musamman. Ya taka rawan gani a ayyukan tsaro cikin gida da dama da suka hada da Operation Yaƙi na jihar Benue da Lafiya Dole a Borno da Udoka a kudu maso gabashin Najeriya da Operation Forest Sanity a jihar Kaduna da Neja. Ya halarci kwalejin koyon dabarun aiki na Amurka, inda ya samu digirin digirgir a fannin dabaru da shugabancin soja. Lieutenant Janar Lagbaja ya rasu ya bar matansa Mariya da 'ya'yansa biyu. Shugaba Tinubu ya jajantawa iyalansa da sojojin Najeriya a wannan mawuyacin lokaci. Ya yi wa Lieutenant Janar Lagbaja addu'a lafiya tare da karrama gagarumin gudumawar da ya bayar ga al'umma. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.